عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ishiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu bin Abdullahi almakiyul Qurashi, farin jakada sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine alwadudu kuma arrahimu, wanda yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake kira ga bayinsa, ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku dinga ciyar da dukiyarku saboda Allah. Wanda Allah ya azurta ya ciyar da wanda Allah bai azurta shi ba, wanda yake da shi ya ciyar da wanda ba shi da shi. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku saboda Allah, ku ciyar da dukiyarku a hanyar Allah. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka, bitarkil infaqi fil amwali, ta hanyar ƙin ciyar da dukiyarku. Ya ku ƴan uwa masu girma, riƙe dukiya ka ƙi ciyar da dukiyarka a hanyar Allah, wannan jefa kai ne cikin halaka a duniya da lahira. Ƙin ciyar da dukiya, ƙin taimakon na ƙasa, ƙin taimakon wanda ba shi da shi, yana jawo halaka a duniya, ya jawo kuma halaka a lahira, ta yanda Allah zai tuhumi bawa me yayi da dukiyarsa na taimakon bayin Allah, na taimakon addinin Allah, ya rasa abin faɗa. Haka kuma a duniyance, idan talaka yana cikin talauci, yana cikin ƙuncin rayuwa, yana ganin wanda yake da shi ya ƙi ya taimaka mar, wannan ike jawo rashin tsaro, ike jawo sace-sace, ya jawo fashi, ya jawo kidnapping, ya jawo kaza, ya jawo kaza. Saboda wannan talakan lallai zai nemi hanyar da zai ciyar da kansa, zai nemi hanyar da zai wato ainihin saka wani abu a bakinsa kar ya mutu. Idan ya rasa ta hanya mai kyau, to akwai yiwuwar ya bi hanya lalatacciya. Wannan ba uzuri ne akan mutum ya bi hanya lalatacciya ta neman ya ci da kansa ba, amma dai ana cewa talaucin da ƙin taimakonsa dalili ne da ka iya ingiza shi zuwa ga wannan, sai hakan ya jawo wa al'umma halaka, ya ɗauke zaman lafiya a cikinta. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata ku waɗanda Allah yi wa ni'ima ga waɗanda Allah bai musu ba. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah fa yana son mutanen da suke kyautatawa. Salati da aminci i tabbata ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ɗin aya ne wajen wato ainihin ciyarwa da taimakon na ƙasa da taimakon wanda ba shi da shi. Shi isa ma wani mawaƙi ike faɗa dangane da manzon Allah, ice tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'dihi alladhi anta sa'iluhu, falau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha walyattaqillaha sa'iluhu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal bahru sahiluhu. Ike cewa wato ainihin tarahu iza ma ji'tahu, zaka ga manzon Allah idan ka zo masa zaka roƙe shi wani abu, zaka gan shi mutahallilan, ay mutahallilan wajhuhu, fuskarsa tana farin ciki, tana wato ainihin Annashuwa, cikin farin ciki, ka annaka tu'dihi allazi anta sa'iluhu, kai ka ce kai ne ka kawo masa kyautar, ba kai ne ka zo karɓa ba, saboda tsabar kyauta ta manzon Allah da karamci. Yace falau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhi, ko babu komai a hannun manzon Allah in ban da ransa, da a ce annabi ba shi da komai lokacin da ka zo mar, sai ransa ne gashi nan a hannunsa, sai ka ce ya manzon Allah, ba ni ran naka, lajada biha wal yattaqillaha sa'iluhu, wallahi zai kyauta da ran nasa zai baka. Ice amma iji tsoron Allah wanda zai roki manzon Allah, kar ya roki abin da in ya bashi annabin zai takura. Ice huwal bahru min ayyin nawahi ataitahu, shi fa annabi kogi ne, yanda kaga teku tana kyauta haka annabi yake kyauta. Ice ta kowace fuska ka zo wa manzon Allah, falujjatuhul ma'ruf wal bahru sahiluhu, siffofinsa a fili suke na kyauta. Tsira da aminci itabbata a gare shi, salati da aminci itabbata ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ma aya ne wajen kyauta da taimakon na ƙasa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa Allah yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah shi kaɗai ne, kuke bauta masa shi kaɗai, kuka yadda ba shi da abokin tarayya, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Daga nan ne za mu gane ita kyauta, ita sadaka, ita taimakon na ƙasa ba sai lallai alhaji wane ba, ba sai lallai mai kuɗi wane ba, ba sai lallai wane da ya tara dukiya ba. Kowa yana yi ne gwargwadon yanda Allah ya azurta shi. Idan alhaji wane zai iya yin kyautar buhun shinkafa, kai kuma za ka iya yin kyautar gwangwanin shinkafa, to ana jiran sa ya kyautar buhun shinkafa, kai kuma ana jiran ka kai kyautar gwangwanin shinkafa. Na ƙasanka in zai iya bayar da ƙwayar dabino ne, ana jiran sa ya taimaka wa na ƙasansa da yake buƙatar wannan ƙwayar dabinon ya bashi. Kuskure ne abin da mato ainihin mutane suke fahimta, idan aka yi maganar a ciyar, a taimaka wa na ƙasa, sai ka ga wato ainihin ana tunanin da su alhaji wane ake, da su alhaji wane ake, ni kuwa babu ruwana, har kai da ma da kai ake. Allah cewa yayi wa anfi, ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Ko menene Allah ya azurta ka, duk kankantarsa, ana jira ka taimaki na ƙasanka. Idan muka yi wannan, to za mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa da tsira a cikin rayuwarmu. Allah ice ku ciyar min qabli ay ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatu wala shafa'a. Allah ice tun kafin ranar da za ta zo, wani yini ya zo, yinin da babu kasuwanci a cikinsa, wala khulla, kuma babu zancen kai sadaka, aikin da kai ya tsaya, iya abin da ka zo da shi za a yi maka hisabi. Dukiyar da ka bari kuma ka mutu ka bari ba ta cikin dukiya da kai taimako a cikinta, ba za ka ganta ba ranar alkiyama. Allah ice wala shafa'a, yinin da babu wani da ya isa ya ceci wani daga wajen Allah, sai in Allah ne ya yadda a cece shi. Allah ice wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai, tatattun azzalumai, saboda sun bauta wa wani Allah sun kuma ƙi taimakon na ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari dangane da 'yan wuta, idan suka shiga wuta mala'iku za su tambaye su taubihan, don wato ainihin wulaƙanci da tozartar da su, sai su ce da su ma salakakum fi saƙar, wai me ya shigar da ku cikin wutar saƙar ne, me ya kawo ku cikin wuta? Qalu lam naku minal musallin, sai su ce ai ba ma yin sallah ne, mun ƙi mu yi sallah da aka turo manzon Allah da ita. Walam nakunu nut'imul miskin, sannan ba ma ciyar da miskinai, talakawa da suke da buƙata za mu iya ciyar da su, ba ma taimakon su. Wannan shine ya kai su wuta. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ai mun kasance kuma muna kutsawa Cikin wato ainihin maganganu marasa amfani na shirme, tare da mutanen da suke kutsawa cikin maganganu na shirme. Idan muka duba halinmu, za mu ga wato ainihin abin da muka tsinci kai a ciki kenan. Ba ma ciyar da dukiyarmu sai zantuka na banza, yasassun zance marasa amfani a duniya, marasa amfani a lahira. Shine abin da wato ainihin muka tsaya a kansa. Allah muke roƙo i shiryar da mu, mu koma cikin masu ciyarwa, wa'anda kuma suke yin abin da zai amfane su a duniyarsu da lahira. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa waɗanda suke haƙiƙanin jin tsoron Allah su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, suke taimakon na ƙasa da su. Shi isa Allah ice alif lam mim, ice zalikal kitab. Kun ga wancan littafin, Allah ice wancan littafin, yana maganar Qur'ani, ga Qur'anin a kusa, amma Allah sai ya ce wancan, kamar Qur'anin yana sama ne maɗaukakiyar daraja. Allah yana nuno maka shi, ya ce zalikal kitab, kun ga wancan littafin Qur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, babu ƙarya a cikinsa, babu karkata a cikinsa, duk abin da yake cikinsa tabbas ne, gaskiya ne. Hudan lil muttaqina, shirya ne ga mutanen da suke tsoron Allah. Allah ice su waye waɗannan wanda suke tsoron Allah? Sai Allah ya fare mana bayanin siffofinsa, ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da abin da idansu bai gani ba. Sun yi imani da Allah, ba su taɓa ganin Allah ba. Sun yi imani da akwai aljanna, ba su taɓa ganin aljannar ba. Sun yi imani akwai wuta, ba su taɓa ganin wutar ba. Sun yi imani akwai mala'ikun Allah, ba su ga mala'ikun ba, ba su taɓa ganin Jibrilu ba, ba su taɓa ganin Mika'ilu ba, ba su taɓa ganin Israfilu ba, amma suka yadda cewa akwai su. Sun yi imani akwai ranar ƙarshe, ranar da Allah zai yi sakamako bayan ba su ganta ba. Irin waɗannan su ne allazina yu'minuna bil ghaibi. Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma suke tsaida sallah. Sai ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, dangane da abin da muka azurta su kuwa, ko yaya ike, suna ciyar da shi, su taimaki na ƙasa da su, su taimaki addinin Allah. Irin waɗannan mutane su ne waɗanda suke haƙiƙanin jin tsoron Allah, kamar yadda Ƙur'ani ya wato ainihin zana. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Amr, ike cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzan Allah, wani aiki ne ya fi kowanne girma a cikin musulunci? Annabi ya ce, tuɗi'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, muna cikin rayuwa a wani yanayi da mutane suna cikin yunwa, suna cikin tsadar rayuwa, suna cikin talauci. Lallai wanda yake da shi ya kamata ya taimaki wanda ba shi da shi, wanda ike da shi ya taimaki na ƙasa da shi. Wannan ne zai taimake mu. Shi yasa annabi ya ce tud'imu ta'ama, mafi alkhairin aiki a cikin musulunci shine ka ciyar da abinci. Wa taqra'u salama, kuma ka dinga yin sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, dangane ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, in ka gamu da shi ka yi masa sallama. Waɗannan su ne mafiya kyawun, suna daga cikin mafiya kyawun ayyuka a cikin musulunci. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ike cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah maɗaukakin sarki zai gaya wa bawa ranar alkiyama. A ranar alkiyama Allah zai tare wani bawa, sai ya ce da shi, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, maridtu falam ta'udni. Sai Allah ya ce, na yi rashin lafiya, baka zo ka duba ni ba. Ya aka yi na yi rashin lafiya baka zo ka duba ni ba? Qala ya rabb, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Sai wannan bawa ice, ya ubangiji na, ta yaya za a kai rashin lafiya har ma na zo na duba ka bayan kai ne ubangijin halittu baki ɗaya? Ta yaya za a yi kai rashin lafiya, ya ubangiji? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi, amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu.
Baka sani ba bawa na wane yayi rashin lafiya amma baka je ka duba shi ba? Amma alimta annaka law uttahu lawajadtani inda, baka sani ba da cewa ka je ka duba shi zaka samu ladan wato ainihin dubiyan nan da ka je ka yi masa a wajena. Sai Allah ya ƙara cewa, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, istat'amtuka, na nemi ka ciyar da ni, falam tut'imni, amma ka ƙi ka ciyar da ni, baka ciyar da ni ba. Ƙala, sai ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji na, wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, ta yaya za a yi za in ciyar da kai bayan kai ne ubangijin halittu baki ɗaya? Balma Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce ba ku isa ku ci da Allah ba, shine yake ciyar da ku. Ta ya za a yi in iya ciyar da kai ya Allah? Qala ama alimta annahu istata'amaka abdi fulanun falam tut'imhu, zai ce masa kai baka sani ba bawa na wane ya nemi ka ci da shi ka ki ka ciyar da shi. Amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, baka san ba da ka ciyar da shi da za ka samu ladanka a wajena. Wannan yake nuna girman ciyarwa, ta yanda Allah yake nuna ciyar da bayinsa kamar ciyar da shi ne subhanahu wa ta'ala, saboda yanda za ka samu sakamako a gurinsa. Lallai mu taimaki junanmu, na sama su taimaki na ƙasa, masu mulki su taimaki talakawa, masu kuɗi su taimaki wato ainihin talakawa, talakawa a tsakaninsu wanda ya fi wani ƙarfi ya taimake shi. Idan muka yi wannan, rayuwarmu za ta yi kyau, wato za mu samu sauƙi, za mu samu rufin asiri a cikin rayuwarmu. Allah ya datar da mu, ya samu mu dinga taimakon junanmu. Allah muke roƙo ya sassauta mana a cikin rayuwarmu. Allah muke roƙo ya ba mu damuna, ya albarkaci abin da aka noma a cikin wannan damuna. Allah muke roƙo ya azurta mu da shugabanni da suke son mu, shugabannin da za su ji kanmu, ba waɗanda za su yi amfani da mu su tara abin duniya ba. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.